Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da fatar akuya. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ƙarar shigowar kuɗin ya sa ta zuba wani irin ihu. Dama na san za ta tura mini. Ai mom is open handed, ko da yake kuɗin take samu bata san darajar kuɗin ba. Miƙewa tai tana muzurai ganin Hajiya Baba a kanta. Daga gani ba ki da gaskiya, fitsararriya kawai. Tunda ba sata ne miki ba, sai a shafa mini lafiya. Hajiya ta yi kwafa tare da kai mata bugu, amma sai ta dakata jin wani uban ihu da ta ƙwala har sai da gidan ya amsa. Na bani. Ki ji mini ‘ya za ki tara mini mutane? Wallahi in kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Ki yi mini biyayya mu zauna lafiya, babu mai jin kanmu. Ungo, maza ki je direba ya kai ki a gwada ki. Da kayan Ummu Kulsumu za a gwada ki. Turo baki tai tana kallon kayanta. Wulaƙance, Allah ya tsare ni. Ni na lura you are trying to deprive me. Janna, ina matsayin kakarki ne miki kyauta ki ce ba kya so? To wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Ta zauna tare da gutsurar goro ta saka a bakinta. Kana ta ci gaba da cewa, a hannuna aka bar mini amanarki. Ni ce nake da ikon zaɓa miki abin da nake so a rayuwarki. Zan fara koya miki girki da kula da kanki, komai da komai zan koya miki. Kar ki aure miji ya ga mun cuce shi, duk da cewar tare za mu yi zaman auren. Allah ya baki sa'a na ga wanda za ki koya wa. Dan na gaya wa ‘yarki masu aiki za ta ɗauko mini kuma ta amince. A ina? Amma dai ba a gidan nan ba. Kuma ina raye ko? Ai ni mamakin Halimatu nake yi. Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Rigima kike ji, in ban da rigimarki me zan yi da kayan tsofaffi? Ai kalarki ce kayan, ko baki san wace ce mahaifiyata ba? Ta rufe mini baki, na haifi ‘yar da cikina, ai ni ce mai ƙashin arzikin. Inda ban haife ta ba, a gidan uban wa za ta haife ki? Ai wallahi na iya haihuwa, kin ga kuwa ƙauyenmu har gori aka yi mini cewar ni da arziki sai dai in a jahannama ana yi. Sai ga shi Allah ya nuna musu ishara tun duniya ya fara nuna musu ni ‘yar aljanna ce. Mata nawa suka ci arzikin haihuwa da maza a karkararmu. Shi yasa nake shuka musu barbaɗin rashin mutunci. Daga ganin ki Hajiya kin shuka rashin mutunci da ƙuruciyarki. Ubanki na ce, tantiriya kawai, ni kike faɗa ma haka? Ɗakinta ta ruga tana faɗin, ashe ke muka gado. Ta shige ɗakin ba tare da ta ji me ta faɗa ba. Hajiya ta ce, Allah ya kyauta, gayyar arna a idi. Waɗancan fitsararrun kenan ni suka gado. Ƙarya kike yi, ga dai waɗanda suka gado ni nan. Sun zamo jigo ga al'umma. Wanka ta sannan ta nufi sashin su Nahalin, ta same ta tana zaune a falo. Tana tsefe wa Ummita kitso. Don Allah Anty Nahalin, za ki raka ni shopping? Dad ya tura mini da 300K. Ta ƙarashe tambayar tana zama a gefenta. Murmushi ta tare da ware idanunta, iye, Dad paid 300,000 just like that. Bari na kammala mata tsifar in yi girkin rana sai mu shirya. I hope by 4 p.m. is okay. Kin ga sai ki taya ni girkin ko? Tab, na dai taya ki hira, don ni wallahi I can even remember when last I enter kitchen. Komai nake buƙata sai dai a kawo mini. And you know that I enjoy that. Ta ce mata tana ƙoƙarin kunna data, ta kunna TikTok, sai ta jiyo ta kalle ta ta ce, girgiza kanta ta yi a ranta tana tunanin anya man ba ta yi kuskure ba da sunan gyara. Anty Nahalin, kina ƙoƙari fa. Na ga gidan nan masu aiki har biyu amma kullum kina kicin girki. Dariya ta yi, i tsarin Ammi ce. Ya Ajmal baya cin abincin masu aiki. Nasa suke girkawa da masu gadi sai karnuka. To sai nawa kenan? Ya maida ke baiwarsa kenan? In girkin daɗi ne ya girka da kanshi mana. I believe ko ruwan zafi baya iya dafawa amma zai takura wa rayuwarki. Ni da tun zuwan gidan nan na gane ya ɗauki mace baiwa. Saboda ko serving ɗin kanshi baya iyawa. Sai dai ki masa, sai ka ce cikinki zai kai abincin. I was like haba. Dariya ta ƙwace da shi sai da ta yi mai isarta ta ce, lallai kina da aiki kuwa. So what if kika auri miji irin ya Ajmal mai son girkin matarsa? Allah ya kyauta. Shi kansa ya san matar da zai aura ta yi masa girki.
Kamar ni, babbar yarinya irina mai aji, kuma he will expect me to cook for him? Ta ƙarashe maganar tana juya jikinta, wanda hakan ya ƙara ba ta dariya sosai. Kin san Allah, Anty Nahalin, ni ko zan yi aure ba yanzu ba sai na yi digiri, master and PhD. If possible na fara ma aiki, haihuwa kuwa anya zan iya? Maybe dai one. A'a tab, lalle ko. Ko da yake yarinya ce ke, ƙuruciya ke damunki, amma dai ina gargaɗin ki da kar ki ɗauki ra'ayin riƙau, wato feminism, da kuma iƙirarin da Bature yake yi na "What a man can do, woman can do better." A koda yaushe namiji shi ne a gaba kamar yadda littafinmu mai tsarki ya ce, so please ki cire wannan a ranki. Taɓe baki ta yi bata ce mata komai ba, tana skipping kallon da take yi. Ganin hakan ya sanya ta ci gaba da cewa, ko mom da kika gani a gidan aurenta ta samu wannan ɗaukakar. Don haka ki cire wannan tunanin. Haba Anty Nahalin, it is just my ideation kuma planning to my future kike tada jijiyar wuya haka? Har da su kawo aya da wa'azi, mutum fa na da ikon tsarawa kanshi abin da yake so. Kun ki gyara kalamanki, domin mutum bai isa ya tsara wa kansa rayuwa ba sai Allah. Shi ne yake da ikon wannan al'amarin. Kin manta ko shi Baturen cewa ya yi "Man propose but Allah dispose"? Ta ce cikin gundurar kalamanta. Na lura sam ba kya son gaskiya, halinki ɗaya da Ummu Kulsum. Ita ma ba ta son gaskiya, ni kuma as well concerned nake gaya miki. Anty Nahalin, you know that let me go to parlour and watch film. Dariya ta yi ta kama hannunta ta riƙe, "Sorry sis, dawo ki zauna, na daina." Babu kunya ta zauna tana murmushi, sai kuma ta fara zuba tana mata hirar celebrities, wasu ko sanin su ma bata yi ba. A haka suka gama girkin, bayan sun ci sun yi sallah, Janna ta yi wanka tare da wucewa sashin Hajiya Baba don ta canza kaya. Bayan ta gama suka ci abinci suka yi sallah. Ta same ta zaune a falo tana shan fura. Galla mata harara ta yi tare da kai ludayin furar bakinta. Dariya ta yi tana faɗin, "Allah ya bar mini kakata." Sai da ta kammala shiryawa cikin riga da wando ta fito tana rolling ɗin ɗan siririn veil ɗinta. "Hajiya, zan je shopping, me zan siyo miki?" Kin san an gaya miki ki daina mana iskancin turancin nan naki? Tunda ba ji nake ba. In ba haka ba zan shuka miki rashin mutunci. Allah ya baki haƙuri. Siyayya za ni, me kike so? Ban sani ba. Umma ta gaida Aisha. Ta faɗa a kuɓule, to shikenan, sai mun dawo. A gajarce ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa. Ganin da gaske take sai ta ƙwala mata kira ta ce, "Dawo mana shalele. Maimakon ki rarrashe ni sai ki tafi, ni fa tsiyata da ke ba ki da kirki. Abu mai daɗi za ki siyo mini." Dariya kawai ta yi ta fice, sai da ta kai ƙofa ta ce, "Sai jarabar faɗa da kwaɗayin tsiya." Abi ya fita da motarsa, Ammi kuma tana gurin aiki. Sannan motar ya Ajmal ko da tana nan ta fi ƙarfinmu. Nan gani nan bari, don haka dole mu shiga motar gida. Kallon wulaƙanci ta yi wa motar tana yatsuna fuska, kai dole ma mom ta saya mini mota. Ba zan iya wahala ba. Lallai ai ko da wuya. Ya Ajmal da Abi su yadda. Za ki shiga aji shida na sakandare ne za ki dinga driving? Ki sani Najeriya ba kamar London ba ce. Ta ƙarashe maganar tana ƙoƙarin shiga cikin motar. Ganin Musa direba ya shiga ya kunna. A shopping mall sai da ta yi wa kanta ƙarƙaf sannan hankalinta ya kwanta. Don ta jido kaya masu tsananin kyau har Nahalin da umminta da Ummita ta siyawa. Sai Hajiya da ta siya mata ƙwalama. Suna shirin fita daga mall ɗin ta hango wata doguwar riga mai tsananin kyau. "Wow, Anty Nahalin, kalli wannan rigar ta tafi da ni. Bari na duba app ɗina na PalmPay, kamar ina da kuɗi sai na sayi rigar nan. Kai Janna, na lura ke money monger ce. Duk irin kayan da kika siya amma ba su ishe ki ba. Allah ta yi kyau ne." Ta ba ta amsa, hankalinta bai kwanta ba sai da ta sayi abayar suka je gurin biya. Tana ƙoƙarin transferring ɗin kuɗin ta ji muryar namiji ta bayanta yana faɗin, "Yawwa Mufid, maza ƙaraso, yau Allah ya haɗa ni da ɓarauniyar da ta yi mana sata a filin jirgi." Ya faɗa yana tafa hannunsa cikin tsananin farin ciki tare da kallon abokin shi. Da sauri ta waigo, cikin tashin hankali take, idanunta suka ciko da ƙwalla. Ba tare da ta san ta yarda rigar da ke hannunta ba. Kallonsa tai tana tunanin kamar sun taɓa haɗuwa don fuskarsa ya yi mata kama da wanda ta taɓa gani. Like I know you before. Ta furta cikin tantama, sai ya ɓata rai tare da kai key ɗin motarsa kusa da fuskarta.
Kamar zai taɓa ta da shi. Ban sani ba, kin bar ni da tunaninki. Babu dare babu rana, haka ma za ki ce mini? Alamun kin manta da ni. Ya ƙarashe maganar tare da ƙara ɓata fuskar shi. Wadda ta rufe idanunta domin ta gane saurayin da suka haɗu a filin jirgi, wanda yake yawan faɗo mata a ranta. Haba kyakkyawa, understand me? I wanna build and development a healthy relationship between us. Ajiyar zuciya ta yi mai ƙarfi domin tun haɗuwarsu ta lura da irin kallon da yake mata, amma ina, sam bata shirya ba. Na gane ka, Budi ne wanda muka haɗu a airport. Janna, ki zo mu tafi, kin ga dare yana yi, kuma Ammi ta ce kar mu daɗe. Nalin ta furta tare da kama hannunta suka shiga mota. Ganin kamar zaƙewarta na kula shi ta yi yawa, duk da cewa ita ma ta gane shi. Janna, ya furta a hankali yana shafa gemunsa da wani irin tsadadden murmushi a fuskarsa. Ganin direba ya tada motar ya sanya ya rugo da gudu a gefen da take. Haba Janna, kar ki zama mace mai son kanta. Tunda kika ga mun yi haɗuwa biyu, tabbas akwai ɓoyayyen lamari a tsakaninmu. Yanzu haka za ki tafi ba tare da na san inda zan ga gidanku ba? Ya yi tambayar cikin maraicewar fuska. Kafin motar ta fara tafiya ta leƙo da kanta ta ce, Janna Jabir Ingawa. Ta ɗaga mishi hannu tare da mayar masa da ƙayataccen murmushin da yake mata. Zuciyarta cike da tsananin farin cikin sake ganin Budi ɗinta. Janna Jabir Ingawa, dama ita 'yar family ɗin ce? Ya tambayi kansa cikin tsananin mamaki domin sai ya ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Don akwai abokin shi a family ɗin. Sunan da ta faɗa mishi ya san ta faɗa masa ne akan ya yi searching ɗinta a social media. Don haka bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ciro wayarsa tare da kunna data. Ya rubuta sunan wadda take, wanda take ya fito masa har da ɗauke da hotonta tana riƙe da teddy. Murmushi ya sake tare da rungume wayarsa domin shi kaɗai ya san tsananin farin cikin da yake ciki. A gurin ya tura mata da friend request wanda ko minti ɗaya bai yi ba, ta yi accepting, ta tura mishi da sticker masu ɗauke da hoton abota. Sai ya ƙara sakin murmushin jin daɗi ya buɗe motarsa ya shiga, tare da tada ta ya ja cikin farin ciki. Huzaifa, ta furta sunan kamar yadda ta gani a rubuce. You are so humorous, but buddy. Ganin murmushi ya ƙi ɓacewa daga fuskar Nalin ta gyara tana kallon ta kamar shi ne saurayin da kuka haɗu a filin jirgi. Kuma na ga kamar son ki yake. Ina gargaɗin ki da kar ki faɗa tarkon namiji. Ki fara relationship at this age. Kin ga ko ni sai da na shiga jami'a sannan ya Ajmal ya bar ni nake kula samari. Haba Aunty Nalin. Why all these questions and statements? Kar ki kai ni inda ban kai ba, babu komai a tsakaninmu, shi ɗin aboki na ɗauke shi. Hmm. Ta ce sai kuma ta kalle ta tare da yin dariya, idan kin ɗauke shi a aboki, shi ba a haka ya ɗauke ki ba. Kin dai san soyayya ba ta Then I will make him understand, okay? Yawanci abokanai na maza ne, so ban ga komai ba. It is just a piece of advice, cewar Nahalin. Thanks, ta ce. Ta maida hankalinta kan wayarta tana reply ɗin message ɗin da ya yi mata. Mom zaune a kan kujera ta zabga tagumi yayin da idanunta suke cike da ƙwalla. Tana sauraron Fedris da take ta mata bayanin abubuwan da suke buƙata. Kuɗin ƙasar ta ciro daga jakarta masu tarin yawa ta ijiye a kan teburin da ke gabanta. Take this, and if there is need of it, please contact me. Zan bar wannan ƙasar gobe. Ta furta cikin muryarta mai sanyi tana gyara ɗaurin gyalenta. Thank you, ma. Allah ya tsare hanya. Jinjina mata kanta ta yi sannan ta fice daga ofishin. A ranar da ta dawo sam bata fita ko'ina ba, tana hutun gajiya har sai da ta yi kwana 2 sosai. Sosai Dad ya ji daɗin yadda ta dawo cikin farin ciki domin ya samu sassauci a tsakaninsu, har da ya masa hira da ba shi labarin ɗimbin nasarar da ta samu. Wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. Ya rinƙa ji da ita. Washegari da safe ta shirya za ta fita, tana ƙoƙarin ɗaukar jakarta ya shigo. Ganinta cikin shirin fita ya sauya fuskarsa daga fara'a zuwa ɗaurewa. Haba Halima, kamata ya yi a ce sai kin yi sati kafin ki fara fita, kina cika wa kanki aiki. Ki tausaya mini, ni fa mijinki ne kuma ina da haƙƙi mai girma a kanki. Please Engineer, kar mu fara tun yanzu. Ba rayuwata ba ne? I have ambition and I want to do everything humanly to accomplish my goals.
Lokaci guda fuskarta ta canza, ta ɗauki jakarta ta fice. Ta bar shi a tsaye sororo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.